نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 12 ga wata na uku, shekara ta 2026. Domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka saba a kowane yammaci na Ramadan a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan majalisa mai albarka. A yau matashiyar karatunmu aya ta 24 na wata sura mai albarka, Suratul Ra'd. Fadar Allah madaukakin sarki, salamun alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Hasbuk. A jiya mun karanci ayoyi masu albarka da suka karantar da mu darussa masu albarka, darussa masu cike da ɗimbin albarka da kuma amfani. Ko da muka yi da karatu a jiya, akwai ɗaya daga cikin bayan Allah da ya tambaya dangane da abin da ya shafi aya ta 21 na waga sura mai albarka da muka karanci a jiya, inda Allah ke cewa wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, sai ya ce wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Ya nemi alfarma na ai masa bayanin bambanci tsakanin yakhshawna da yakhafuna. Washin menene bambanci tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu? Bambanci tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu: yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu. Ma'anar alkhashiya, jin tsoron Allah saboda Girmansa, yin tsoron Allah saboda girman Ubangiji. Kuma kana iya haɗawa da cewa jin tsoron Allah da ya cuɗanya da ilimi na girman Ubangiji, ilimi na sanin girman Ubangiji, don haka kana jin tsoronsa. Saboda haka idan ka zo bayani, wato ita wannan wato khashiya za ka yi amfani da ita ba alkhawfu ba. Kisa za ka samu a cikin Alƙur'ani, Ubangiji idan ya zo shi yi bayanin tsoron da bayi suke yi masa, shi amfani da kalmar khashiya, kamar yadda ya zo a nan wurin ya ce wa yakhshawna rabbahum. Ya zo a wani wurin kuma daban inda Allah ke cewa inna ma yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Na'am.
إن الله عزيز غفور.
Kaga nan wurin da ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi, sai ya ce al-ulama. Kisa a cikin tarifin khashiya suka ce wato jin tsoron Allah da ya ginu akan ilimi na sanin girmansa. To babu masu sanin girman Ubangiji in ba malamai ba. Ka ƙara da cewa malamai arrabbaniyuna. Idan muka sake dawowa a wurin misali, Ubangiji da ya ba mu misali akan ayoyi da dama, na daga cikinsu ayoyin nan da kuka je, za ka iya cewa al'alimun rabbani, al'alim ar-rabbani yakhshahu, ko ka ce yakhsha Allah. Wannan malami masani game da girman Ubangiji na tsoron Allah, ma'ana ilimin nasa ya sa ya gano girman Ubangiji, saboda haka yana tsoron Ubangiji saboda girmansa. Yayin da idan ka zo akan alkhawfu, alkhawfu so tari yakan kasance ne wato akan ƙarshen aƙiban wani al'amari, ƙarshen aƙiban wani al'amari. Yanzu ba ga mu anan ba, dukkan mu baki ɗaya muna tsoron zaki. Ganin zakin ke baka tsoro? A'a. Wa inna ma idan ya damƙe ka, ƙarshen aƙiban ka shi kake ji ma tsoro. Idan ya same ka, ƙarshen ka kake ji ma tsoro, saboda ba za ka kwashe lafiya ba. Kamar yadda a nan misali Ubangiji ya ce wa yakhafuna su'al hisabi, ƙarshen aƙiban hisabin shi suke ji ma tsoro, ƙarshen aƙiban hisabin shi suke ji ma tsoro. To wannan shine a taƙaice wato ɗan bambance-bambance tsakanin alkhashiyatu da kuma alkhawfu. Ayar da ke gabanmu a yau ita ce aya mai lamba 24. Mai Allah ce:
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Ubangiji ya yi bayanin wato bayinsa mu'minai waɗanda suka ji tsoronsa, suka yi masa ta'a, suka yi masa biyayya a rayuwarsu ta duniya, suka dawwama a haka har zuwa ranar komuwarsu ga Allah. Yana bayanin sakamakon da ya musu tanadi a gobe alkiyama da cewa jannatu adnin yadkhulunaha, ya yi musu tanadin gidajen aljanna da za su shiga da su da man salaha min abaihim Waɗanda suka yi kyakkyawan aiki daga cikin ubanninsu da kakanninsu, wa azwajihim, da kuma matattakinsu, wa zurriyatihim, da kuma zurriyansu, ‘'ya'ya da jikoki. Sai ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Mala'iku za su dinga kai kawo a kansu min kulli bab, ta kowace ƙofa. Menene aikinsu? Shine yake cewa salamun alaikum, za su dinga sadar da gaisuwa ko kuwa isar da gaisuwa na aminci zuwa gare su da cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, a sanadiyar haƙuri da kuka yi a rayuwarku ta duniya. Haƙuri akan azumin watan Ramadan da kuka yi, saboda ibada ce mai girma, ibada ce mai wuya. Bawa ya tashi tun daga ketowar alfijiri ya daina ci da sha, ya rabu da sha'awarsa har ya zuwa faduwar rana. Ibada ce mai wuya, sai da aka hada da haƙuri kamin aka iya aiwatar da ita. Kuma aiwatar da ita ya biyo bayan umarni ne na Allah da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ibada ta biyu, ibadar haji. Ibada ce mai wuya, bawa sai ya hada da haƙuri kamin ya iya aiwatar da ita. Ibada ce da ta shafi dukiya, ta shafi kuma lafiyar gangan jiki. Bawa ba zai iya aiwatar da wannan ibada ba sai ya yi haƙuri, ya bar ayyukansa na yau da kullum gaba ɗaya, ya miƙa kai da ƙafa zuwa ga wannan ibada kamin ya iya aiwatar da ita. Bawa sai ya miƙa hannunsa dumu-dumu a cikin tsabar arzikin da Allah ya masa, ya ɗibo, wato ya ɗibo ya yi tanadi na tafiya aikin haji. In ba da haka ba, da wuya mutum ya aiwatar da ita. Saboda haka ibada ce da ta shafi dukiya, ibada ce da ta shafi lafiyar gangan jiki. Bawa sai ya haɗa da haƙuri sa'annan ya iya aiwatar da ita. Ita ma ɗin wato ibada ce da Allah ya shar'anta wa bayinsa da yake cewa wa'addin fin nasi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Hasbuk. Ibada ta gaba, ibadar sallah, wadda Ubangiji ya farlanta mana ita, khamsu salawatin fi kulli yawmin wa layla, wadda ibada ce in baka da haƙuri ba za ka iya aiwatar da ita ba. Ka fita da farar safiya lokacin jin daɗin barci, kana jin hayya ala sala, hayya ala fala, as-sala khairun minan nawm. Dole ka tashi ka je ka aiwatar da ita, ka sake dawowa. In baka da haƙuri ba za ka iya ba. Kana dawowa, kana cikin aikinka tsumu-tsumu, sai ka ji kuma hayya ala sala, sallar azafar, ka je ka aiwatar, ka sake dawowa. Wala Allah kana dawowa baka wuce minti 30 ko awa ɗaya ba, ka sake jin hayya ala sala, salatul asr, ka sake komawa, ka dawo. Kana kai gida lokacin hutu, kana jin kuma hayya ala sala, salatul maghrib, dole ka fita ka je ka aiwatar. To in bawa baya da haƙuri, da wuya ya iya aiwatar da khamsu salawatin fi kulli yawmin wa layla. Shi yasa wani bawan Allah ne aka same shi tare da matansa. Shekaran jiya matar ta zo ta same ni, ta kawo ƙarar mijinta.
Ta ce suna rikici da mijin nata. Me ke faruwa? Ta koro, ina aje kaya na sake ɗaukan mota, na ce ta shiga. Muna kaiwa garkan gidan, mijin ya riga ya kulle ƙofa. Sai na ɗauke ta na kai ta a gidan iyayenta. A hanya take cewa da ni, ta zo ita da wata ‘yar uwata, a hanya take cewa da ni, ai mijin nawa baya sallah, baya sallah, baya azumi. Ta ce tun da aka fara azumin nan, azumi rana ɗaya bai yi ba, sallah kuma baya yi, baya sallah, baya azumi. Sai na ce to zaman me kuke yi? Zaman me kuke yi? To kaga baya da haƙuri. In ba ka ibadar sallah aba ce mai sauƙi, yana iya tashi. Na tambaye ta a yaushe yake tashi, ta ce ƙarfe 5. Amma in ya tashi ba masallaci yake zuwa ba, yana fita ne ya aikinsa. Mutum ka iya tashi ƙarfe 5 fita zuwa aiki, amma ba ka iya sallah. Saboda haka ibada ce kai da Allah ya sauwaƙewa aiwatar da ita, gamin katar ne ga Allah, sai ka dinga jin ba ta da wuya. Saboda me? Allah ya nuface ka da ita, ya sauwaƙe maka ita. Amma wanda Ubangiji bai masa wannan ba, sai ya dinga jin wuyanta, baya iya yi. Da na sa a binciko min gaskiyar labarin wannan mata, bawan Allah da na sa ya ce ya san ɗaya daga cikin maƙwabtansa. Da ya kira shi ya ce, na labarin wane, ga azumi, muna cikin azumi. Ya ce ai baya azumi, shi da kanshi ya gaya mai cewa shi ba zai iya ba, baya yi. Sallah fa? Ya ce uwa uba. To saboda haka ibadu ne masu wuyan gaske, shi an haɗa da haƙuri. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa wasta'inu bis-sabri was-sala.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wa'mur ahlaka bis-salah.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Na'am.
لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
To a nan da Ubangiji ya ce salamun alaikum bima sabartum. Mala'iku suna isar da gaisuwa ta amincin Allah ta tabbata a kansu mutanen aljanna. Sai suka ce bima sabartum, a sanadiyar haƙuri da kuka yi, haƙuri da kuka yi akan wa'annan nau'uka na ibada da Ubangiji ya shar'anta mana. Ɗan kaɗan kenan daga cikinsu da muka ambace, in ba ka ibadun suna nan kamar yadda kuka sani. Duk abin da aka ce da kai ibada ce, in ba haƙuri ka sa ba, ba za ka iya aiwatar da ita ba. Shine suke cewa bima sabartum, a sanadiyar haƙuri da kuka yi. Sai suka ce fa ni'ma uqubad dar, madalla da ni'imar gidan aljanna da Ubangiji ya gadar da ku. Ga kunan zauninku a cikin gidaje na aljanna da Ubangiji ya gadar da ku a sanadiyar haƙuri da kuka yi akan ibadan da aka sa ku. Sai aya ta gaba.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Wallazina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi. Yace to kuma waɗanda ke warware alkawarin Allah bayan da suka kulla wannan alkawari.
Za su yi kaza, sun yadda za su yi, sai su warware ta hanyar ƙin aiwatar da abin da suka ɗauwa Ubangiji alkawarin yi. Sun ki imani da Allah, sun ki imani da manzon da aka turo zuwa gare su, sun ki imani da Alƙur'ani, sun ki yin sallah, duk wato abin da aka kallafa musu sun ki yi. Shine yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, kuma suna ƙin sada zumuncin da aka yi umarnin sadarwa. Mun yi magana akan sada zumunci a jiya, to wannan sada zumunci su sun ƙi, ba sa sadarwa. Shi yasa zaka ga wallahi duk abin da Ubangiji ke labarta mana yana da kyau mutum idan ka je karatun ka zauna kai da kanka ka ba da masalce-masalce da dama. A kowane lokacin misalai na da yawa, amma diba zuwa ga ganin karatun da muke yi na tafsiri ne baya ba da dama na wato faɗaɗa wasu misalai akan wato aya. Amma da mutum zai zauna ya duba, yanzu misali Ubangiji ya gabatar mana da cewa ga halin mu'minai a wurin sada zumunci, sai ya sake dawowa karo na biyu yana ba da labarin kafirai waɗanda suka ƙi sada zumunci. Yanzu da za ka aje mu'minai 100, da za ka aje mu'minai 100, za ka samu nisba mafi a'ala, nisba mafi girma suna kwatanta umarnin Ubangiji gwargwadon iko. Idan ka sake aje su gefe ɗaya, ka dawo ka shimfiɗa bincikenka akan kafirai, za ka samu nisba mafi a'ala a yanda Ubangiji ya wasafta su. Yanzu ɗauko magana akan sada zumunta tsakaninka da iyayenka, sada zumunta tsakaninka da 'yan uwanka, sada zumunta tsakaninka da danginka mafi kusa. Musulmi, mu'mini, komin lalacewansa, da wuya ka same shi ya kashe mahaifin shi da mari, da wuya ka same shi ya kashe mahaifiyansa da mari. Amma wannan abu ne mai sauƙi, ruwan dare ne ga wato kafirai. Nawa daga cikinsu wato a cikin mu'amala na yau da gobe tsakanin shi da mahaifin shi ya kashe shi da mari, wannan ba komai ba ne a wurinsa. Nawa daga cikinsu tsakanin shi da mahaifiyarsa suna mu'amala, ma'ana wato a cikin abin nan, a cikin mu'amalan yau da kullum, idan abu ta ɓace sai kaga ya kashe ta da mari. Wannan abu ne mai sauƙi, amma mu'mini da wuya ka same shi da wannan. Akwai, amma da wuya, da wuyan samu. Mu'amala mummuna da mu'mini zai gudanar tsakanin shi da mahaifinsa ko tsakanin shi da mahaifiyarsa, to idan ka kwatanta da mu'amala ko mummunar mu'amala da ke gudana tsakanin mahaifa da wato 'ya'yansu a ɓangaren kafirai, za ka samu na ɓangaren kafirai ya fi muni. Saboda me? Mu'mini ko da an jarrabe shi da wannan, yana yi yana ji ma kansa tsoro, saboda ya san akwai narkon hukuma da ke zaman jiransa. To shi arne ko babu abin da ya dame shi, ya take ta ya wuce, ya take ubansa ya wuce, duk wannan abu ne mai sauƙi a gare shi. Akwai ɗaya daga cikin abin da malaman ƙungiya tare da mu a nan, shekaran da aka nemi alfarma daga gare shi ya isar da saƙon musulunci zuwa ga arna, da ya shiga a gidan rediyo yana isar da saƙon, an samu wato kafirai da ke yawan kiransa suna matuƙar mamaki, a musulunci ake da wannan? A musulunci an hana wato cin zarafin iyaye, a musulunci an hana cin zarafin 'yan uwa. Suna mamaki, kira kan kira, kira kan kira, saboda abin da yake faɗa ba su taɓa sanin musulunci da wannan ba. Abin da yake faɗa abu ne da ke faruwa tsakaninsu da junansu na yau da kullum, abu ne da ya addabe su, ya addabe su, sun rasa yadda za su yi da kansu.
To sai suka yi mamakin samuwar wannan a musulunci. Wannan dalili ne da ke nuna cewa lalle tsakaninmu da su akwai rata mai girman gaske a babin sada zumunta, wato tsakaninmu da iyayenmu, a babin sada zumunta tsakaninmu da 'yan uwanmu, a babin sada zumunta tsakaninmu da dangi. Yace wa yufsiduna fil ardi, kuma suna barna a doron ƙasa. Wa yufsiduna fil ardi, su mushrikai da kafirai suna barna a doron ƙasa, barna iri daban-daban. Barna mafi girma da ake samu tattare da kafirai shine wato kafircin da suke kai. Kafirci barna ne, shirka barna ce. To ga su tsamo-tsamo a cikin wannan barna, ga su tsamo-tsamo a cikin barna na kafirci, barna ta shirka, barna ta saɓon Allah. Ya ce ula'ika lahumul la'ana, to waɗannan la'anar Ubangiji ta tabbata a kansu, Ubangiji ya nisantar da su daga rahamarsa, babu su babu rahamar Ubangiji, saboda rayuwa suke yi a kan ɓarna, rayuwa suke yi a cikin ɓarna, ba sa biyayya ga Allah, ba sa biyayya ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce walahum su'ud dar, kuma an yi musu tanadi na mummunar mazauni a gobe alkiyama, shine gidan wuta, wa iyazu billah. An yi musu mummunan tanadi. Mu'mini idan yayi biyayya ga Allah sai aka yi masa wato kyakkyawar tanadi na gidan aljanna. Kafiri tunda ya ƙi biyayya ga Allah sai aka yi masa tanadi wanda ya daidai da shi, shine wato sakamako da gidan wuta. Allah kiyashe mu. Sai Allah ci gaba da cewa
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Allahu Allah yabsutu rizqa liman yasha, yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Cewa wanda ya so a nan ba wai kai mahaluki ba da kaso arzikin ba, wannan ake nufi ba. Ayar tana daidai da usulubin ayar na daidai da usulubin wata ayar daban da ke cewa yaghfiru liman yasha'u, yaghfiru liman yasha, yana gafartawa wanda ya so, ma'ana shi Allah wanda ya so, ba wanda ya so a gafarta mai din ba. Shi yasa yabsutu rizqa liman yasha, yana shimfiɗa arzikinsa ga wanda shi Allah ya so. Ganin daman Allah ya baka wato nisba mai girma mai nauyi, ganin Allah ya rage, ganin Allah ya ƙara ragewa, ganin Allah ya ƙuntata. Ka yadda da wannan, Allah shine mai bayarwa. Yabsutu rizqa liman yasha shine mai shimfida arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa yaqdiru, kuma shine mai ƙuntata arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Yau idan Allah ya yalwata maka arziki, ya shimfiɗa maka arziki, ba iliminka ba ne, ba ƙwarewanka ba ne, ba wayonka ba ne, ba ƙoƙarinka ba ne, ko ɗaya babu daga cikinsu. Ganin daman Allah ne, shi yasa ya ce liman ya sha'u. Da za ka ƙoƙarta ka kwatanta ƙoƙarinka a babin nema da ƙoƙarin wani, sai ka samu wallahi ya fi ka ƙoƙari. A wurin fita nema yakan yi sammakon da kai baka yi, amma ka fi shi arziki. Idan aka je a sahan nema ya fi ka ƙoƙari, kai wala Allah zuwa kake yi, ka yi zamanka a cikin AC a cikin sanyi, shi ko ya kama azawa kenan yana saukewa zuwa faɗuwar rana. Idan ka taso kasuwa ya taso, aka yi maka tambaya nawa ka samu, sai ka ga wato abin da ka samu nisba ce mai girma mai nauyi. Shi ko nawa ya samu, sai ka ga bai taka ya, wato bai taka kara ya karya ba. Yanzu kalli idan mutum ya zauna Akwai wasu bayin Allah da ke yawon talla, za ka same shi duka-dukan abin da yake talla bai wuce jaka 16 ko 17 ba. Idan ya fita da safe, ya kama tafiya kenan a ƙafa, ya je kasuwa, ya yawace kasuwan nan, gajiya za ta sake dawowa da shi, ya zauna zaman hutu. Yana hutawa, ya kuma sake tashi, ya kuma sa wato abin nan yawo gaba kenan, yana talla. Dukka dukan abin da ke cikin farantin nasa bai wuce jaka 18 ba. Idan ya dawo da marance, nawa kai ciniki? Sai ya ce alhamdulillahi, ya yi cinikin 1500. Yayin da wani nanan a wannan rana da ya tashi kaiwa shagonsa ke da wuya, yana cikin AC. Zuwa marance faduwar rana a cikin AC zai tashi ya fita ya je ya sallah, ya dawo, ya koma la'asar ya dawo, yana gama aikinsa ya koma gida. Da za ka yi masa tambaya nawa ka samu na riba, sai ya ce da kai yau dai kai alhamdulillahi na samu riban 3,000,000 da jaka 15. Ana kwatantawa? Ba a kwatantawa. Shi wannan riban 3,000,000 ya samu a wannan yini. Shi wancan kuma wato ba ma riba ba, cinikin nawa kai? Sai ya fara da hamdala, ya ce alhamdulillah ya yi cinikin wato 1500, 300, kuma yana godiya. Yabsutu rizqa liman yasha'u. Ubangiji na shimfida arziki ga wanda ya so ya ga dama. Shi wannan da ya samo 3 miliyan, wala Allah gobe ya samo riban 5 miliyan, wala Allah jibi ya samo riban 3 miliyan kuma. Zuwa ƙarshen wata wala Allah jimillar riban da ya samu za su iya kaiwa miliyan 20 ko miliyan 15. Yayin da idan aka tambayi shi wannan mai yawace kasuwar gaba ɗaya a ƙafa, riban nawa ka samu? Da wuya ya ce da kai wallahi ya samu riban jaka 10 da wuya. Ana kwatanta miliyan 20 da jaka 10, to idan ka ɗauko su kuma su biyun gaba ɗaya ka ɗora su a tafin sikeli, wa ya fi gajiya a cikinsu, wa ya fi wahala? Shi wannan mai talla ya fi wahala. Amma duk da haka da me yake, wato da me yake fuskantar Ubangiji? Da godiya, alhamdulillah. Ya gode wa Allah. Saboda me? Ya san Ubangiji shine mai bayarwa. Idan ranan samunsa ya kai, zai huta. Ranan samunsa idan ya kai, zai huta. To idan mutum na ɗaukan darasi a irin waɗannan masalce-masalce, sai kaga wato zai zamo wato mai yawan godiya ga Allah. Zai zamo mai yawan godiya ga Allah. Kisa a baya na nuna mana cewa wani na nan abin da yake kashewa a kullum arzikin wani kenan. Abin da yake kashewa a kullum arzikin wani kenan. Kenan ya kashe arzikinka na gaba ɗaya a yini ɗaya. Gobe kuma sai ya kashe arzikin wani gaba ɗaya a yini ɗaya. Saboda me? Ubangiji ya riga ya shimfiɗa masa arzikin, abin shigowa suke yi kawai, wato a kullum shigowa suke yi. To Allah ya yalwata mana dukkan mu baki ɗaya. Yace wa farihu bil hayati dunya, su kafirai su ne masu faraha da rayuwar duniya. Sai Allah ke cewa wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Ita rayuwar duniya idan aka kwatanta ta da ta lahira ba ta a bakin komai. Rayuwar, wato jin daɗin rayuwar duniya idan aka kwatanta ta da jin daɗin rayuwar lahira, wato jin daɗin rayuwar duniya wallahi ba ta a bakin komai, ba ta a bakin komai. Aba ce ƙalilan. Saboda haka duk wani wuya da mutum zai ci a rayuwarsa ya ƙara haƙuri, rabo mai girma, rabo mai tsoka a lahira za a samu. Shi mu'mini baya dogari akan rayuwar duniya. Wa innama idan kaga mutum na dogari akan rayuwar duniya, kafiri ne, wato kafirai suke dogari akan wannan. Kisa kafiri idan ya tashi so yake yi ma a gaggauto masa da rabonsa gaba ɗaya a duniya, ya samu a duniyan saboda ya more a nan duniya.
Kai mu'mini, idan Allah ya yalwata ma, wato ya shimfiɗa ma daddaɗar rayuwa a rayuwarka, to wallahi kada ka kuskura wato ibada ta kubce maka. Ka yi ƙoƙarin riƙo da ibada sau da ƙafa, saboda riba iri biyu gare ka, riba a nan duniya da riba kuma a gobe kiyama. Riban duniya ga shi ka riga ka samu, Ubangiji ya shimfiɗa ma arzikin, kana moruwa yanda ka so, yanda ka ga dama. A gida kana kwana a cikin AC, idan ka tashi fita cikin mota mai AC, idan ka kai wato a ma'aikatanka wuri ne kuma mai AC, kuma ga arzikin na shigowa a kullum. To saboda haka ka nemi lahiranka da wannan arziki da Ubangiji ya baka. A duniya Ubangiji ya riga shimfiɗa ma hutu. Shi yasa bawa na gane irin girman ni'imar da Ubangiji ya yi masa a irin wannan wata mai alfarma. Saboda wato a kullum shi bai san abin da ake cewa yunwa ba. Abin da zai ci yana da garanti a kai, abin da zai sha yana da garanti a kai, abin da zai yi jinyan rashin lafiyansa yana da garanti a kai. Saboda me? Ga arzikin Ubangiji ya shimfiɗa masa. In baya da lafiya, ɗibowa kawai zai yi, in ya so ya je likitan, in ya so kuma ya kira dokta a gidansa ya zo ya masa jinya, ya ɗibo daga arzikin da Ubangiji ya masa ya bayar. Saboda haka yana da garanti a ƙofofi da dama. To me zai hana shi wato ibada? Me zai hana shi ibada? Shi wanda baya da arziki baya da garanti a wurin cinsa, baya da arziki baya da garanti a wurin shansa, baya da arziki baya da garanti a wurin kiwon lafiyansa. To a cikin wannan wata mai alfarma, shi mai arziki idan ya ji yunwa yakan gane halin da talaka ke rayuwa. Idan wato wata ne na fidda zakkansa, sai kaga baya jin nauyin fidda zakkan, saboda me? Ya san wato irin wahalan da talaka ke ci a rayuwarsa a cikin wata ɗaya kawai. Saboda ya azumci watan, wato rana na farko ya yi ni da yunwa da ƙishirwa, mai bi masa haka, mai bi masa haka, wala Allah Ubangiji ya jarrabe shi da ciwon kai ko ciwon ciki, babu daman jinya saboda yana ɗauke da azumi. Sai ya tuna cewa wato shi talaka haka yake shan wahala idan ya zo rashin lafiya, gashi da rashin lafiya babu dala, babu dala biyu da zai jinyaci kansa. Sai ya gano cewa lalle talaka na cin wuya. Idan talaka ya kawo ƙwaryan baransa, ko bai ƙosar da shi ba, akwai abun da zai bashi na ya yaye masa wahala da yake ci wato a rayuwarsa. Muna roƙon Allah wato abin nan ya wadatar da mu gaba ɗayan mu. Marasa arziki daga cikin mu Allah ya wadatar da su, masu arzikin mu Allah ya ƙara musu albarka kuma ya yi musu daɗin arziki. Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abin da muka karci na daidai, Allah karɓa mana ya sanya mana a mizani, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarce mu. Ubangiji, gashi mun samu misali a cikin yanayin gana mu, washe iya tunawa me muka faɗa a nan wuri? Ka tuna? Masha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Ka yi tuna malam? Ba yau ba aka yi karatu. Washe iya ganewa? Akwai karatu da muka yi da ke nuna girman ƙudurar Ubangiji. Ga misali nan na faruwa a yanzun nan da muke ciki. Wa hadha misalu yahdus fima bainana al'an, waqi'una al-yawm ishara wa misal li hadhihi al-aya. Sheikh Abdurrahman. To, wuta zo. Kana tuni da ayan?